الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na watan Ramadan wanda ke gudana a wannan shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya idan maganar ainihin ta tabbata. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 20 a cikin jerin darussa da ke zuwa mana a cikin wannan sura ta Suratul Fatiha. Idan yan uwa ba mance ba, a karatun baya mun tsaya ne akan bayani akan Maliki Yawmiddin ko Maliki Yawmiddin. Muka ji malamai sun fassara shi da yawmul jaza, ranar sakamako, ko yawmul hisab, ranar hisabi, ko kuma ka ce ranar ainihin wato alkiyama. To wannan rana Allah ta'ala ya siffanta ta da siffofi ainihin daban-daban, ya gaya mana ainihin abubuwan da za su kasance a wannan rana. Daga ciki wato Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an. Wato ku ji tsoron wani yini wanda zai zo wanda la yajzi walidun an waladihi, yadda uba ke wa ɗa gata a wannan rana uba ba zai iya wa ɗa komi ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, hakanan ɗa ba zai iya wa uba amfanin komi ba. Uba da za a ce yaro ya yi kaza ya je ya tsaya mai ya kare shi, ya kashe kuɗi, ya ɗauki loya, ya yi kaza, a ranar tashin alkiyama babu abin da uba zai iya waɗa. A ranar tashin alkiyama babu abin da ɗa zai iya yi wa uba. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Sai Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah na zuwa wannan rana gaskiya ne, tabbas haka yake, alkawari ne na gaskiya. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kada ku yarda duniya ta ruɗe ku, wala yaghurrannakum billahi al-garur. Wannan aya tana cikin suratul Luqman aya ta 33. Allah ta'ala yake cewa yas'aluna ayyana yawmuddin, mutane suna tambaya wai yaushe ne ranar alkiyama, wai yaushe ne za a yi sakamakon, yaushe ne ranar hisabi. Sai Allah ta'ala ce yawmahum alan nari yuftanuna, wata rana ce wanda za a ɗora su a bijiro da su akan wuta ana fitina su. Babu wani ɗaya daga cikin maface sai ya bi ta kan jahannama ya wuce, sai ya bi ta kan siraɗi wanda aka gitta shi a wutan jahannama, wanda Allah ya mai gamdakatar ya masa luɗufi ya samu ya ƙetare, wanda Allah ya jarabce shi ya afka ciki. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu tsallake, Allah ta'ala ya tausaya mana ya sa mu ƙetare. Wannan aya tana cikin suratul Zariyat aya ta 12 zuwa ta 13. Allah ta'ala yake faɗi ya ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu nzuruna naqtabis min nurikum. A wannan rana a lokacin da aka hau kan siraɗi akan wutan jahannama za a wuce, munafukai a nan duniya waɗanda ke kullawa addini sharri, munafukai maza da munafukai mata za su ce wa masu imani unzuruna, ku ɗan juyo ku kalle mu da hasken nan da Allah ya baku, naqtabis min nurikum, mu ɗan farɗa, mu ɗan samu mu ɗauka kaɗan daga wannan haske da Allah ya baku, mu samu hasken ku ya haska mana duhun siraɗi, naqtabis min nurikum. Sai su ce ƙilar ji'u wara'akum faltamisu nuran, ai mu ma ba nan muka samu hasken ba, a duniya haske ake samo shi, ku koma duniya mana ku samo haske. To daga dainan Allah ta'ala sai ya ainihin sa shamaki tsakaninsu. Wannan na daga cikin abin da zai faru a filin alkiyama. Daga ciki wato wannan yana cikin suratul Hadid aya ta 13. Daga cikin abin da zai faru a filin alkiyama, Allah ta'ala ya ce yawma yab'athuhumullahu jami'an, a wannan rana Allah zai tashe su gaba ɗaya, fayunabbi'uhum bima amilu, Allah ya ba kowa labarin abin da ya aikata, kai abu kaza kai, kai abu kaza kai, kai ko kaza da kaza kai, kai kuma kaza da kaza, ke ko kaza kika yi.
Fayunabbi'uhum bima amilu. Allah zai ba su labarin abin da suka aikata, wanda ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah ya ƙididdige aikin, ya kiyaye su, ko sun manta. Yau ni da kai da za a tsaye da mu a duniya a ce mu ambata abin da muka yi tun muna yara, ba za mu iya kawowa ba. Mun san wani wani mun manta shi. Amma Allah ta'ala ahsahu, Allah ya kiyaye shi. Mutane fa wa nasuhu, sun manta shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi. Kowane mutum mun sanya masa tape recorder, wato an sanya mai wata na'ura da ke ɗaukar abin da yake aikatawa. Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati, za mu fitar da wannan na'ura ranar tashin alkiyama, kitaban yalkahu manshura, littafi wanda yake ganin sa shimfiɗe a gabansa, wanda za a ce masa iqra kitabaka, kai da kanka karanta littafinka, karanta aikinka da ka aikata a duniya. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, yau kai ne zaka yi wa kanka hisabi. To don haka Allah ta'ala yake cewa ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah ta'ala ya kiya su, sun mance shi, ko Allah ta'ala bai mance ba, ya kiyaye shi. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah ta'ala yana halarci akan komi. Allah ta'ala mai shaida ne akan komi. Duk abin da aka aikata a nan duniya, a ranar tashin alkiyama sai Allah ta'ala ya yi shaida a kansa a matsayinsa wanda yake ala kulli shay'in shahid. Wannan aya tana Suratul Mujadala, aya ta 6. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce yawma yukshafu an saqin, a wannan rana ne za a ɗage ƙauri, za a ɗage ƙafa. Wa auna ila sujudi, a ce wane zo ka yi sallah, wane zo ka yi sujada, fala yastati'una, ba za su iya ba. A nan duniya baya sallah, idan an ce hayya ala salati baya zuwa, in an kira sallah ba abin da ya dame shi, in ma zai yi sallan baya mutunta ta. A ranar tashin alkiyama za a kira mutum ya yi sallah, ya ce zo ya yi sallah yau, ya kasa yi, kamar yadda Allah ya faɗi haka a Suratul Qalam, aya ta 42. Allah ta'ala ya ce fala uqsimu bi yawmil qiyama, wato la uqsimu bi yawmil qiyama, ba sai na rantse da ranar tashin alkiyama ba, wala uqsimu bin nafsil lawama. Wato abin da ke filin alkiyama, Allah ya ce ba buƙatar sai ya rantse da alkiyama, saboda bayanan da Allah ya yi game da alkiyama ya isa a ce ya wadatar da dukkanin mai hankali. Wal malik fil haqiqati huwa Allahu azza wa jalla. Maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini kaji an ce mai mulki ranar tashin alkiyama Allah ne kadai. Haƙiƙanin al'amari babu wanda yake da mulki ko iko ko yin yadda ya ga dama ko yin yadda ya so a filin alkiyama sai Allah. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, shi ne Allah wanda babu abin bautawa bisa cancanta sai dai shi. Huwal maliku, wato almaliku alquddusu assalamu, wanda Allah shine mai mulki, Allah shine mai tsarki, kuma Allah shine wanda yake aminci. So don haka idan ka dubi wannan, Allah shi kaɗai ne almalik, wato wanda yake da mulki. Aya tana cikin Suratul Hashri, aya ta 23. An samu hadisi daga Abi Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya qabidullahu al-arda wa ya tawi sama'a bi yaminihi. Allah ta'ala zai damƙe ƙasa gaba ɗayanta, zai ainihin naɗa sama ya riƙe da damansa, yadda mutum kan ɗauki abu ya damƙe, misali a damƙe abu haka, to ƙasa ba ta kai Allah ya damƙe ta haka ba. Allah zai damƙe ta gaba ɗayanta, Allah zai naɗa sama gaba ɗayanta, duka yana hannun daman Allah, domin hannayen Allah guda biyu dukansu dama ne. Thumma ya ƙulu, sai Allah ya ce anal maliku, yau ni ne mai mulki, aina mulukul ard, ina masu mulki a bayan ƙasa, ina sarakuna, ina masu mulki, ainal muluku, ina masu mulki, ina sarakuna, ina shugabannin ƙasa, ina firayim minista, ina waɗanda suke ministoci da gwamnoni, ina waɗanda suke shugabannin ƙananan hukumomi. Allah zai ce ni ne mai mulki a yau. Akwai wani mai mulki? A wannan rana babu wanda zai buɗe baki ya yi magana. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4812, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2787, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 160, ya zo cikin Sahihul Jami'u Sagir, hadisi na 880, 8925. Wato Sahihul Aljami' hadisi na 8125. Hadisin ya zo cikin Takhariju Kitabis Sunna, hadisi na 549. Har yanzu an samu hadisin Abi Huraira, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: akhna usmin inda Allahi rajulun tasamma bi malikil amlaki. Mafi munin suna a wurin Allah, mafi wato hushi, mafi munin suna a wurin Allah, mutumin da ya sa wa kansa suna Malikul Amlak, wato sarkin sarakuna. Wa'annan kalmomi da mutane suke amfani da su ba daidai ba ne. Shi yasa yana da kyau mutum ya yi karatun addini, ya gane abin da ake faɗi da abin da ba a faɗi. Ba a cewa alƙalin alƙalai, ba a cewa sarkin sarakuna, ba a cewa malamin malamai, ba a cewa shehun shehunai. Duk irin waɗannan kalmomi ba a cewa. Wato suna mafi muni a wurin Allah shine mutumin da ya kira kansa sarkin sarakuna. Wala malika illallah azza wa jalla. Babu wani mai sarauta mai mulki sai Allah mai girma da ɗaukaka. A wata riwaya abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: aghyadhu rajulin ala Allah, mutumin da Allah ya fi yin hushi da shi yawmal qiyamati, ranar tashin alkiyama, wa akhbathuhu, mutum mafi muni a wurin Allah, rajulun kana yusamma malikil amlak, mutumin da ake kiransa sarkin sarakuna, wato malikul amlak, sarkin sarakuna, wanda la malika illallah subhanahu, babu wani sarki sai Allah, ba sarki sai Allah mai girma da ɗaukaka. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6206, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2143, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4961. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2837, ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 580, na 5835. Hadisin yana cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 237. To don haka mutum ya kira kansa sarkin sarakuna, wannan daga cikin kuskure, dan babu sarki alal haƙiƙa sai Allah. Amma alwasfu bil maliki aw al maliki fa yajuzu tasami bihi. Amma mutum ya kira kansa sarki ko kuma ya kira kansa mamallaki, ni ne mamallakin gidan nan, ba laifi, ko ni ne sarkin garin nan, ba laifi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: inna Allah qad ba'atha lakum daluta, sai ya ce malikan. Allah ya tura muku Daluta ya zama mai malik, ya zama sarki a kanku. Ya faɗi haka cikin Suratul Baqara, aya ta 247. Har yanzu an samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza zahaba ila Quba, idan annabi ya tafi wato masallacin Quba, wa yadkhulu ala Ummi Haram binti Milhan, yakan je wajen wata mata a Quba ana kiranta wato Ummu Haram bintu Milhan, fatut'imahu, sai ta ba annabi abinci. Wannan mata Ummu Haram wato ‘yar uwa ce ga manzon Allah ta ɓangaren shayarwa, ba wai haka nan annabi ke zuwa wurinta ba. Don kada wani ƙato ya fake da wannan hadisi da za mu karanta ya ce annabi ya je wajen wata mata ya yi bacci. A'a, ita muharramarsa ce, tana daga cikin muharramansa, wato Ummu Haram bintu Milhan. Yau abin da zai baka mamaki wanda 'yan duniya suke yi, sai ka zo ka ga ƙato a gidanka baligi, ko dai akan gadonka a kwance, ko a kujerarka a zaune, ko a kwance. Idan ka tambayi matarka waye wannan, sai ta ce cousin ɗinta ne, wato ɗan wan babanta ko ɗan ƙanin babanta. Ƙato kawai ya zo ya kwanta a gida saboda baƙin jahilci, wanda ya halatta ya aure ta. Kenan tunda ya halatta ya aure ta, to ya haramta ya shiga wurinta, kamar yadda ma wani garibi can ya haramta. Idan ta kama saboda dangantaka za a gaisa, me zai hana shi ya tsaya ƙofar gida, ta sako hijabi ta rufe jikinta ta zo su gaisa, tunda ba mijinta ba ne? Amma ka ga katta cikin gida, Wani ma shi yake tara ƙatta girɗa girɗa da ƙannansa da waɗanda suke 'ya'yan baffanninsa da 'ya'yan baffannin matansa, duk ya tara ƙatta cikin gida. Wallahi aƙidar boko ba addini ba ta yi ba. Idan aka ce maka wannan ɗan boko ne bai karanta addini ba, to sai ka gan shi a yadda yake kallon mutane wawaye, sai ka ga shine babban wawa hakikatan. Dan babu wawancin da ya kai mutum ya sakaci da amana da Allah ya dora masa. Yana wa mutane kallon biri suna mai kallon ayaba. Ka ga mutum kamar mai hankali, amma da an baza sai ka ga bai da hankalin. Yaushe ne kana da hankalinka za ka ɗauko ƙato ka shigo da shi wurin matarka? Yaushe ne kana da hankalinka za ka bar ƙato tare da matarka ka tafi aiki? Yaushe ne kana da hankalinka za ka bar baligi a gidanka? Kaga wannan duk yadda mutum ya kai da nuna yana da hankali, alal haƙiƙa bai da hankalin. Duk yadda ya kai da nuna ya waye, alal haƙiƙa bai waye din ba. Don haka boko ilimi ne na sana'a. To kada ilimin sana'a ya raba ka da ilimin addini. A waye gari baka san haram ba, baka san halal ba, baka san daidai ba, baka san abin da ba daidai ba. Ai sai a ce ai ba komai ba ne, ai it's nothing, ai wannan is nothing. Eh, wani ma zai bar matar shi ta gaisa da namiji, wai ai ba jima'i yayi da ita ba, kawai sun dan gaisa ne. Wato idan mutum jahilci ya mai kaka gida, sai ya ta yin katobara kuma ya tsaya yana jayayya a kai. Gaskiya yan uwa, dole mu gyara irin waɗannan munanan ɗabi'u. Abin ya fi faruwa da 'yan boko mafiya yawa, abin ya fi faruwa da su da mazauna ƙauye waɗanda ba su san addini ba, su ma abin yakan faru da su. Don haka a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Abinda muke magana a kai, manzo sallallahu alaihi wasallama shine ya tafi wajen wato Ummu Haram bintu Milhan, yakan je wajenta a Quba ta bashi abinci. Wa kanat tahta Ubadata ibnu Samit, mace ce wadda take auren sahabi Ubada ibnu Samit. Fadakala yawman, wata rana annabi sai ya shiga wurinta, fa at'amatu, sai ta bashi abinci. Fa nama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ci abinci ya koshi, har dai ta kai annabi ya yi bacci a gidan. Thumma stayqaza yadhaku, sai ga annabi ya tashi bacci yana dariya. Mutum ya tashi bacci kuma yana dariya. Faƙala, sai ta ce, qultu ya Rasulallahi ma yudhikuka, ya ma'aikin Allah, me yake sa ka dariya? Me ya sa ka dariya ya Rasulallah? Faƙala, ya ce abin da ya sa ni dariya, nasun min ummati uridu alayya ghuzatan fi sabilillah, wasu mutane ne daga cikin al'ummata aka bijiro min da su a cikin bacci na, suna yaƙi saboda Allah. Wato ghuzatan fi sabilillah, sun tafi yaƙi saboda Allah. Yarkabuna wato thabija hazal bahar, wanda na gansu ne suna kan jiragen ruwa a tsakiyar wannan teku. Wato mabiya na sahabbai na gani Allah ya nuna musu cikin bacci a tsakiyar teku za su je yaƙi saboda Allah. Mulukan alal asirrati, yadda ka san wasu irin sarakuna akan gadaje. Kaga Allah ya kira Ɗaluta malikan, sarki, nan kuma annabi ya kira su muluku, sarakuna. Kenan cewa mutum sarki ya halatta, shine mahallu shahid. Cewa mutane sarakuna kamar da ya ce mulukan alal asirra, wannan ya halatta. Ya ce mulukan alal asirra, wato sarakuna ne akan gadaje na mulki, au mithlal muluki alal asirrati, ko kamar yadda ka san sarakuna akan gadajen mulki. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 6282. Hadisin yana cikin Sahihun Nasa'i, hadisi na 3171. Ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1912. Ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6667. Ya zo cikin Aridatul Ahwazi na Ibn al-Arabi, juz'i na 4, shafi na 129. Wannan ya zo cikin hadisi na Sahihu Tirmidhi, hadisi na 1645. Wannan dangane da faɗin Allah ta'ala maliki yawmiddin ko kuma maliki yawmiddin. To sai faɗin Allah ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato gare ka muke bauta, kai kaɗai muke bauta mawa ya Allah, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Iyaka, kai kaɗai muke bauta mawa, wa iyaka, kuma kai kaɗai, nasta'inu, muke neman taimako. Babban malami Ibn al-Ha'im cikin tafsirinsa wato At-Tibyan fi tafsiri Garibul Qur'an yake cewa ma'anar iyaka na wato na abudu a yare, in aka ce na abudu shine na tazallalu, wato muna kankan da kanmu gare ka.
Tafsirinsa shine at-ta'atu ma'al khudu. Ya Allah, kai kaɗai muke wa da'a, muke kankan da kanmu gare ka. Ma'anan nasta'inu, muke neman taimako, ai na talubul ma'una, muna neman agajinka, muna neman taimakonka. Idan ka duba al-Yusri fi Garibul Qur'an, iyyaka na'budu na khussuka bil ibada, kai kadai ya Allah muke keɓancewa da bauta banda waninka, kai kaɗai muke bauta mawa banda waninka. Babban malami Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da ya zo bayani akan iyyaka na'budu sai ya ce na tawakkalu, ya Allah kai kadai muke tawakkali a kanka. Wato tawakkali shine haƙiƙanin ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wasu asali ne guda biyu. Wa hadhani al-aslani wa huma at-tawakkul wal ibada, su ne tawakkali da ibada. Ya Allah, kai kaɗai muka dogara a kanka, ya Allah kai kaɗai muke bauta mawa. Qarana bainahuma fi iddati mawadi', Allah ya haɗa su a wurare da dama. Allah ya kawo tawakkali, dogaro ga Allah kenan, sannan Allah ya kawo ibada. Na abudu din shine ibada, nasta'inu din muke neman taimako shine tawakkali ga Allah. Har yau har gobe idan mutum ya yi tawakkali ga Allah, ya nemi taimakon Allah, ya dogara gare shi, zai samu. Domin Allah ta'ala ya faɗi wato ta harshen annabinsa Annabi Shu'aib, ya ce wa ma tawfiqi illa billahi, ba ni da dace, ba ni da gamdakatar sai idan Allah ya datar da ni, sai idan Allah ne ya yi min gamdakatar. Tawakkaltu, wato alaihi tawakkaltu, Allah ɗin nan gare shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma gare shi nake komawa, kuma gare shi makoma take. Wa ma tawfiqi illa billahi, ba wanda zai iya datar da ni sai Allah. Alaihi tawakkaltu, ga Allah kaɗai na dogara, wa ilaihi unib, kuma Allah kaɗai shine madogara, shine wato makoma. Aya tana cikin Suratu Hud, aya ta 88. Da faɗin Allah ta'ala, walillahi gaibus samawati wal ardi, dukkanin ilimin sanin gaibu cikin sammai yana wurin Allah, sanin gaibu da ke bayan ƙasa yana wurin Allah. Wa ilaihi ruja'ul amru kullahu, dukkanin al'amari yana komawa ga Allah ne. Don haka fa'abudahu wa tawakkal alai. Kaga sai Allah ya kawo ibada da tawakkali a matsayin fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta mawa, kai kaɗai muke dogaro a kanka, muke neman taimako. Shine ma'anan fa'abudahu. To ka bauta wa Allah, wa tawakkal alaihi, kuma ka dogara ga Allah ɗin. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan aya tana cikin Suratu Hud, aya ta 123. Allah ta'ala yake faɗi cikin Suratul Mulk, yake cewa qul huwar rahmanu, ka ce shine Allah ar-rahmanu, wato mai jin kai, amanna bihi, mun yadda da Allah, mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara. Amanna bihi, mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma ga Allah muka dogara. Wannan aya tana Suratul Mulk, aya ta 29. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce rabbul mashriqi wal magharibi, ubangijin wato a gabashi, ubangijin yammaci, wato ubangijin gabas da yamma. La ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Fattakhidhu wakila, ka riƙi Allah ya zama madogara. Ka sani ubangijin sammai shi, wato ubangijin gabashi shine Allah, ubangijin yammaci shine Allah, kuma babu wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Fattakhidhu wakilan, ka riƙi Allah matsayin madogara. Wannan aya tana cikin Suratu Al-Muzammil, aya ta 9. To shi malamin yake cewa wa min asrari taqdimil ibadati alal isti'ana, yana daga cikin sirrin gabatar da ibada akan neman taimako, min babi taqdimil ghayati alal wasa'ili, an gabatar da gaya ne akan wasila. Wato gaya, abin da yake asalin dalilin da Allah ya yi mu shine ibada. Asalin dalilin abin da Allah ya yi mu shine mai ibada.
To ita ce gaya, kamar yadda Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budu. Shine gaya, asalin gayar halittar mu, manufar ita ce me? Ita ce ibada. To sai Allah ta'ala ya kawo a nan ya ce iyyaka na'budu, ya Allah kai kaɗai muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Idhil ibadatu, domin ita ibada, ghayatul ibadi allati khuliqu laha, ita ce gayar bayi, kaiwa matuƙa, babban manufa ta bayi shine su bauta wa Allah. Wal isti'anatu, to neman taimakon Allah da dogaro ga Allah, wasilatun ilaiha, wata hanya ce daga cikin hanyoyin da za ta kai ka zuwa ga ibada. Idan ka nemi taimakon Allah sai ya sauƙaƙa maka ibada, ya zama baka jin wahalar azumi, baka jin wahalar sallah. Yanzu wannan sallah da muke yi guda biyar a rana, wani ya san musulunci gaskiya ne, amma dai shi sallan nan fa gaskiya in dai sai an yi ta to ba zai musulunta ba. Amma ya san gaskiya ne, ya yadda musulunci shine addini, amma fa sallah biyar a rana to gara kada ya musulunta, saboda yana ganin girman sallah, yana ganin wahalarta. Aikin hajji da muke yi, wani in dai sai ya yi hajji to ba zai musulunci ba. Wannan ibada da muke yi ta azumi, wani in dai sai ya yi azumi, dan suna mamaki a ce wai mutum tun da asuba bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, ba abin da ya shiga cikinsa, bai kusanci mace ba da sauransu, har sai rana ta faɗi. Wannan abu yana ba waɗanda ba musulmi ba mamaki ƙwarin gaske. Abin na ba su mamaki, suna ganin girmansa. To amma musulmi ba, Allah ya sauƙaƙe mashi ibada azumi, Allah ya sauƙaƙe mashi ibadar sallah, ibadar hajji, yana iya cire kuɗinsa ya yi zakka, yana iya ɗauka daga cikin kuɗinsa ya ba da zakka. So don haka wato shi neman taimako wata hanya ce da ke sauƙaƙa maka ibada. Shi yasa Allah ya ce iyaka na abu, ya fara gabatar da ibadar don ita ce gaya, ita ce babba kafin neman taimako. Wali annal ibadatul mutlaqa, domin ita ibada ma a dunkule ta tadammanul isti'ana, ai ta kunso neman taimakon ma. Wali annal isti'anata, domin neman taimako da kake gani, juz'un min al ibada, shi wani yanki ne na ibada. Wato ibadar ita ce uwa, neman taimakon wani ɓangare ne daga cikin ɓangaren ibada. Wali annal ibadatu, domin ita ibada, la takunu illa min mukhlisin, ba a samun ibada sai daga mutum mai ikhlasi, sai daga mutum da yake mai bin Allah, a nan ake samun ibada. Wal isti'anatu, neman taimako, takunu min mukhlisin wa ghairil mukhlis, ana samun neman taimako daga mai ikhlasi da ma wanda ba ikhlasi ba, wato ba mai ikhlasi ba. Ana samun neman taimako daga mutumin kirki, ana samun neman taimako daga mutumin banza. Mutumin da yake na kirki zai nemi taimakon Allah, mutumin wofi wanda ya bin Allah ma zai ci Allah ya taimake shi. Haka za ka samu. So don haka sai Allah ta'ala ya fara gabatar da me, wato ainihin ya fara gabatar da wannan ibada, wato ya fara gabatar da iyaka na abudu akan wa iyaka nasta'in, saboda a nuna mana mahimmancin ibada yana gaba da neman taimako, yana gaba da tawakkali. Duk da neman taimakon hanya ce da in mutum ya makalkale mata lallai zai samu taimakon Allah ta'ala har ya samu dama ya kai zuwa ga bauta wa Allah cikin sauƙi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon bauta masa a cikin sauƙi. Yan uwa, kasancewar lokaci ya harare mu, lokaci ya zo, a nan za mu dakata. Insha Allahu ta'ala idan mun haɗu a darasi na 21 za mu ɗora akan wannan aya wanda Allah ta'ala ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, domin kawo fahimta ko bayanai na sauran malamai akan yadda suka fahimci wannan aya. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, ina cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.